Don ka san wani mutumin zamani baya tunanin gaba.
In zai baro gida, to ya wa mutanen gidansa, ya iyalinsa wasiya cewa gashi ya fita, kuma sai yanda hali ta. Lallai mu dama akan wasici muke, amma muna gaya duk wanda yake shirin cin kuɗin zaɓe, wallahi tallahi ya yi wasiya kafin ya fito gida. Wannan ita ce magana kurun.
Wannan fa shine dan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar NNPP, yaron Kwankwaso, Kiru da Muzu, yana kirarin idan an fita zaɓe ba dole a koma gida ba. Wato babu shakka Kwankwasiya da gaske suke yi a Kano za su yi wa mutane rajamu, lahira kuma za ta yi baki. Da gaske ne wannan magana, domin yanzu haka ba kunya ba tsoron Allah, mataimakin ɗan takarar Abba Gida Gida a gwamna Aminu Dan Abdulsalamu ya fita da kansa ba aike ba, yana aika wani saƙon tashin hankali ga matan Kano cewa idan suna cin ƙasa suke yi ta shuri, idan mazajensu za su fito ranar zaɓe su tsaya su karɓi wasiya a gare su, domin duk wanda ya kawo musu tseko a batun zama gwamna za su yi masa rajamu.
In zai baro gida, to ya wa mutanen gidansa, ya iyalinsa wasiya cewa gashi ya fita, kuma sai yanda hali ta. Lallai mu dama akan wasici muke, amma muna gaya duk wanda yake shirin cin kuɗin zaɓe, wallahi tallahi ya yi wasiya kafin ya fito gida. Wannan ita ce magana kurun.
Don ka san wani mutumin zamani baya tunanin gaba.
Wato babu shakka yau na tashi cikin armashi da nishaɗin rayuwa domin na ɗauki adashi na, amma bisa mamaki samun wani sako a wayata nan take katse min wancan farin ciki, na shiga tashin hankali da firgicin rayuwa. Bisa yadda na ga ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar NNPP mai kayan gwari, yaron Kwankwaso, mai suna Aminu Abaka, wanda suke son Kanawa su ba su dama su mulke su, wanda rai da rayuwa da kulawa na hannun shugabanni, amma abin tur da takaici shine yake ba da sallahu ga matan Kano cewa duk wanda baya tsarin sa a ranar zaɓe ya kuka da kansa, muddin suka fahimci za a yi musu wasa da zama gwamna, to magidanci ko mai aure ya tabbatar cewa idan zai baro gidansa ya sallama da matarsa, ya ba da wasiya ta hakika har ga magada, domin idan ya fito zai iya tafiya tsarin alau.
In zai baro gida, to ya wa mutanen gidansa, ya iyalinsa wasiya cewa gashi ya fita, kuma sai yanda hali ta. Lallai mu dama akan wasici muke, amma muna gaya duk wanda yake shirin cin kuɗin zaɓe, wallahi tallahi ya yi wasiya kafin ya fito gida. Wannan ita ce magana kurun.
Saboda kawai burin ya samu zama mataimakin gwamna. Wallahi na yi mamaki, da mutanen Kano suna ganin ka da kima, domin a wani lokacin an ce kana iya karambanin jan aya ka fassara datsa, amma a yanzu kana nuna duniya kai waye. Wato mun gano dai gado girman ɗa. Yanzu dan Allah in sake tambaya Aminu, ka dubi darajar sunanka Aminci, anya kana cikin hayyacinka da sanin ka kai wannan magana, ko ka dai daga cikin gida masu hamayya da kai suka yi maka sammu? Domin yanzu wannan magana taka tana yawo ana tofintar da tofin alatsi ne, sai ma ka je gidajen matayen aure sun ɗauka suna kunnawa kullum, suna gamawa su kife kan buzu su roƙi Allah ya hana ku samun biyan buƙatar ku a Kano. Kuma ku sani idan kuna yin haka ne domin saka razani ga mutanen Kano, wallahi kun makara, kun zo a makara. Kanawa za su fita, za su zaɓi Gawuna a matsayin gwamna da Garo, domin sun gamsu sun gano kuna neman mulki ne kawai domin cin mutuncin masu mutunci da dawo da kanka wajen kare rai da rayuwarka. Azumi dai kuna so ko ba kwa so, tun da watan ya kama dole ku yi, domin dai ma iya cewa an yi an gama, har unguwar gama sun gama gano ku a yanzu.
Don ka san wani mutumin zamani baya tunanin gaba.